To yanzu abin da Turawa suke yi, kun ga abin da sa suke so su farma Iran. Don abu biyu. Sai sun ƙirƙiro rikicin, sun kashe, sun hargitsa ta. Na ɗaya, cewa malaminsu na Shi'a shi ke mulkinsu. A cire wannan daula, malami na mulki. Shi yasa nake mamakin ku nan Najeriya nan, reverend, reverend, reverend nawa ya yi gwamna? Eh? To dan malami ya zo ya ce yana so ya gwamna, ko ya zama abin mamaki? Mu dai sakarcin ya yawa. Ai ba malaman ne za ku tura. Kuma ku musu irin na Buhari, ku tara kuɗi ku sa malam je ka yi. Saboda haka shi yasa suke so su fama Iran. Wance mu bi Iran a aƙidar su ba, suna da tasu aƙida. Mu ma muna da tamu me? Amma akwai abin koyo a wurin su. Da man annabi Allah Qur'an ya gaya muna, wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd illa taf'aluhu, ko in ba ku yanda kafirai suke yi ba, mu ban ce Shi'a kafirai ba ne, a'a, ban kafirta su ba, amma in ba ku yanda Shi'a suke yi ba, to kun gama yawo. Ko ba mu gama yawo ba? Sai mun yanda suke yi. Mu sa malaman mu suna sama. Na ɗaya kenan, shine suke son su yanzu shi ake so a kai ma Iran faɗi. Shi kuma wani wawa can ya ce, a Shi'a, shi wai shi yana ganin shi salafi sunni ba hanya ba ne, wai a halaka su, ai duk ɗaya suke. Ke ya duk ɗaya suke? Alhali Yahudu da Nasara Allah ya ce laisu me? Yahudu da Nasara laisu sawa. Ya za a yi musulmai wanda suke la ilaha illallah, suna masallatai, suna abubuwa, suna rawani, suna komai na sha'air din, ka ce wai duk ɗaya suke da kafiri? Ta yaya? Kuma bai kawo maka hari, ka ce wai ɗaya yake da kafiri. Haka na fata, har ma babban ƙasar musulma ta ji ta samu Trump, in ba ku kai wa Iran hari ba, to za ku ƙarfafa Iran.